Najeriya mutum fiye da miliyan 3.5 aka raba da mahallansu, akwai kuma 'yan gudun hijira kusan 140,000 da suka fito daga wasu ƙasashen waje fiye da 40 waɗanda ke neman mafaka. Hukumar kula da 'yan gudun hijira da 'yanci rani da kuma mutanen da aka raba da mahallansu a ƙasar ta bayyana cewa rikice-rikice ne suka haddasa matsalar raba mutane da mahallansu da kuma shigar 'yan gudun hijiran cikin ƙasar daga ƙasashen waje. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta Najeriya mai kula da shiyar arewa ta tsakiya, Bashir Yusuf, ya yi ƙarin haske kan adadin mutanen da rikice-rikice suka raba da muhallansu a sassan ƙasar.
Waɗanda suka rasa mahallinsu a nan gida sun kai miliyan 3 da dubu kusan 600.
To su waɗannan mutane da suka rasa muhallinsu daga ina da ina suke?
Muna da waɗanda suka rasa mahallinsu sun kai kashi 92% daga arewa maso gabashin Najeriya. Akwai kuma wasu daga suka fito da arewa maso yamma su 718,126. Kuma tsakiyar Najeriya muna da 604,640.
Wasu daga cikin mutanen da rikici ya raba da muhallan nasu sun samu matsuguni a gida Najeriya, wasu kuwa sun tsallaka zuwa makwabtan ƙasashe ne, a cewar Bashir Yusuf.
Kamar yadda alkalimin suka nuna, mutanen da suka gudu hijira lokacin Boko Haram da suka je gudu hijira kasan Cameroon, muna da 126,189. Waɗanda sun ka je kasan Chadi 21,429. Ai waɗanda sun ka je kasan Niger 263,086. Gaba da ya kama kenan 410,704.
Sai dai kuma jami'in ya ce hukumar tasu ta dawo da dama daga cikin 'yan gudun hijirar Najeriya da ke ƙasar kamar zuwa gida, kuma ana ƙoƙarin dawo da wasu gida daga ƙasashen Chadi da Nijar. Wani muhimmin abin lura kuma shine yanzu haka akwai mutanen da suka rugo zuwa Najeriya daga ƙasashe kusan 43 da suka hada da Kamaru da Jamhuriyar Dimokuraɗiyya ta Congo da Siriya da dai sauransu, domin samun mafaka sakamakon rikice-rikicen da ake fama da su a ƙasashen nasu suma, a cewar jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta Najeriya.
Akwai kuma 'yan gudun hijira da masu neman mafaka a Najeriya su ne 138,154 wanda suka zo daga ƙasashe daban-daban.
Jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta Najeriya ya ƙara da cewa akwai ire-iren waɗannan 'yan gudun hijira 32,748 da suka gudo daga wasu ƙasashe da ke jiran a ba su damar samun mafaka a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.